Can Allah.
محمدا.
Ya Muhammad.
عليك سلام.
Salamun gaisuwa ya tabbata gare ka.
دونه المسك يعرج.
Koma bayan wannan gaisuwar da ƙamshi almiski yana koma bayan wannan gaisuwar. Wajen ƙamshi da take da shi na girmamawa, to almiski ma yana kowa ne almiski gaisuwar da ta taho zuwa ga manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
فمن طيبه طاب الجنان.
Daga daɗin ƙamshin jikin annabi ne aljannatun Allah ta yi daɗi, ta yi ƙamshi.
ونشره.
Tashin ƙamshinsa.
به فاها مسك.
Da shi ne turaren almiski ya tashi ƙamshi. Da turaren kiba.
والكباء. والبنفسج.
Da banafsaju, duk turarurruka ne ba dama ƙamshinsu. To duk ƙamshin waɗannan turaren daga ƙamshin jikin annabi ne.
صلى الله عليه وسلم.
Kasan asalin turare, asalin aji ƙamshi a duniya daga ƙamshin lahira ne da Adamu ya dawo, to ƙamshin annabi Muhammadu ne. Na'am.
ومن حسنه.
Daga kyawun manzo Allah ne.
حور الجنان تزينت.
Hurul jinani ta zayyana, matayen nan na aljanna ta yi ado.
ومنه جلال.
Daga manzo Allah ne jalala ilahiyya, wutan nan ta jalala take ruruwa, take bula.
ناره تتأجج. ومن علمه لوح العلي.
Daga ilimin manzo Allah ne ilimin lauhul mahfuzu yake.
وجوده.
Yace ka da baiwarsa, wajuduhu, baiwan manzo Allah.
به.
Daga ainihin manzo Allah ne baiwa da take cikin lauhul mahfuzu na ilimin Allah, bihi da manzon Allah ne.
وعليه الخلق والأمر ينسج.
Da shi ne dai manzon Allah wato halitta duka ta samu, kuma lamura baki ɗaya da manzon Allah ake saƙa su suke yiwuwa. Duk lamura daga manzon Allah ne, duk sha'anoni daga sha'anonin manzon Allah ne. Shi ne ce Shehu ya ce jami'u shu'unil khalqi ko min sha'ani failaki. To haka nan dukkanin lamura yunsaju, ana saƙa su ne dukkanin lamura min Rasulillahi sallallahu.
صلى الله عليه وسلم. لذاك سراه.
Saboda haka ne ya yi tafiya ta dare.
والكل موطئ نعله.
Na'am, kowa da kowa yana matakin nan na takalminsa.
فأكرم بخير الخلق.
Ka girmama da fiyayyen halitta annabi Muhammadu.
من هو أبهج.
Wai wane ne mafi kwarjini gare shi? Tambaya babu. Koko nan man na taƙiƙi ne, man huwa shine wannan da abhaju, mafi kwarjini da halittar Allah baki ɗaya.
وشق له البدر المنير.
An tsaga wata gare shi wanda yake mai haske.
وأسبلت غمام.
Na tsagewar wata ko? Amma Allah ya ce alƙiyama ta kusa, ya kitara mata sa'atu wan shaqqal qamar. Annabi aka tsagewa, a kira shi ya tsage, ya haka, ya haka. Wa asbalat gamamun, girgize ta kwararar da ruwa.
بودك.
Da kwararar ruwa mai yawa kamar da bakin ƙwarya.
دائما يتسجسج.
Wannan ruwan da annabi ya kirawo shi ya tasajjaju, yana ta kwarara da'iman har abada. Yana nan yana ta kwarara a bayan duniya har izuwa ranar da alkiyama za ta tashi, sai ne zai ɗan takaita a tsaya.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda annabi ne. Wa izramu maskal ma'i ba?
أمسك.
Daga gari ya kame. Sala musarmadan. Abin dawwamarwa ne. Da ya yawa a gari aka nemi manzo Allah ai afuwa a janye ruwan nan, sai annabi ya nufin haka sai ruwan ya janye. Shi ne ke ta kwarara bayan duniya, amma dai yana nan yana dawwama a cikin zuba har ranar alkiyama. Shi yasa Shehu ya ce wannan ruwan da'ima ya tasajju, yana kwarara ne tutur, ba za a ɗauke ba. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
بها فاز أحبابي.
Babi da albarkacin salatin nan ne masoya na suka rabauta.
وجدي مزعج.
Riddiya kishiyoyi na su ne masu hasada ta, Muz'aju suka zama ababen kukkullewa daga barin samun rabauta. Ita hayaniya kai ta abin da za ka yi ba a san da kai ba, kuma ba kai ba rabo. Wannan ma kaɗai ta isa bala'i. Allah ka ban mu da Shehu.
آمين.
Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تحل لسان الدهر لا أتلجلج.
Salatin nan da nake ga manzo Allah tana mai hore wato harshe na matuƙar zamani, babu ina gura-gura cikin magana, shine in ina.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة لنا أنوارها.
Salatin da ita ne sasakanta ta taballaju take ta bayyana take haskaka lana a gare mu.
تتبلج.
Saboda albarkacin annabi da muke wa salatin.
صلى الله عليه وسلم.
Wancan ko da lalata da lajuna ana istimalin sa na masu ikasa magana da masu in'ina. Wannan na faɗe shi ma ko? Wannan muhimmi ne sosai wanda suka zo da maganar in'ina akwai kaifiyar da ake ana yi sai ka ji mutum sakaro. Saboda shi wannan ba ami ba ne, a mutum 1000 kafin ka samu ɗaya ko biyu da wuya. Sai dai mutum ya ji to ga abin da muka samu daga Shehu. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها كل الكروب تفرج.
Salatin da ita ne tu dukkanin baƙan ciki, kullul kurubi tufarraju, ake yaye mana dukkanin baƙan ciki.
نعم.
Da albarkacin wannan salatin ba mu ba baƙin ciki, ba mu ba damuwa, saka yau sarai.
الحمد لله.
Ba ma baƙin ciki saboda albarkacin salatin nan. Kuma wannan idan mutum ya yi shi adadin da muka faɗa ɗin nan, idan mutum ya yi wannan abin, duk wani abin da zai sa baƙin ciki ba zai same ka ba. Kuma idan da baƙin ciki kowane iri ne sai Allah ya yaye, sai ka ji ka ka zama saka yau, ka zama kamar yaro ɗan yaye.
الحمد لله.
Ana yin sama, amma an samu mutum yana da wata damuwa irin
Depression.
depression ko ita damuwa, sai a yi maza a rubuta masa, ana rubuta shi babban adadin aikasha ko kuma karantawa ne a yi aikasha. In kuma an samu za a iya ɗauka a kan rubuta mutum kwana 11 kullum 111 ya sha. In mutum kuma tofa zai a ruwa ya sha, in ya so sai ya lizimci karanta shi kuma ba dai baƙin ciki ba. Sai ka ji ka ka zama wasai kamar ƙarmawi. Ni ba komai, ina ta zikiri, ba na damuwa saboda albarkacin annabi ne. Wanda ka taso za ka damu ko za ka ɓata mun kashi ka gamu da aiki don ban san ka ne ba. Wannan abubuwan da ake rainawa muna riƙe da su. Mutum ya riƙe. Alayhi salatu lillahi summa salamu salatan biha kullul kuru tufarraju. Da yawa wanda suka samu ciwon damuwa nan ana yi wa mutum na an ta shan na likita, an ta allura, ana ta damuwa irin wannan mutum ya ji kamar zai kashe kansa ko musamman mata suna gamuwa da haka. Da yawa mutane an shiga damuwa da an samu an wa mutum an gama. Kan mutum ya ce wani nasa ya shiga damuwa irin wannan abun a dai a ƙyale, ga abu nan a wajen Shehu kawai mutum a kama a yi, a rubuta ko a karanta, a laƙana wa mutum a ta karantawa. Alayhi salatu lillahi summa salamu salatan biha kullul kurubi tufar saman mutum zai watsake. Wani dan damuwa ma kaga mutum ya rasa abin da wani abin da yake ciki ya rasa ma yadda zai yi, bai sani ba. Shine in an wannan an gama. Ko mai ciwon damuwa ne in dai kai kayi gazo kusa da kai shi ma ya warke.
الحمد لله.
Allah Ubangiji ya kiyaye. Ta riƙewa. Wani ma za ka ga damuwoyi kala-kala, ba ciwon komai amma matsaloli su sa damuwa. Za ka ga mace tana zaune lafiya a gidan mijinta ba komai amma wani abu ya zo ya girma shi kenan an shiga matsala. Ko miji yana zaune lafiya da matarsa shi kenan. Wani ma baki ɗaya sai a yi irin mutuwa ta shige, sai mutum ya ɗaf. Ka gani?
To wannan duk irin wannan abubuwa ana fuskantar Allah da kamun kafa da manzon Allah da irin waɗannan sirrori na salati. Allah ya yaye mana baƙan ciki don albarkacin manzon Allah.
نعم. صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
صلاة وتسليم
Salati da taslimi na Allah ya tabbata ga manzon Allah kirami tare da alayensa masu girma da sahabbansa.
عليه مع الآل الكرام وصحبه من الطيب أعرج.
Salatin nan ya zama mafi tashin ƙamshi daga turare mai ƙamshi. Allah ya ƙara musu yarda.
حرف الحاء. لقد فاح لي من نشر أحمد فائه فحرمني نومي دموع الصوافح. تقطع أكبادي بإشك ومطمع تنازأه ياس فذاق الجوانح. حمدت إلهي إذ بليت بحبه فمنه بدا للعالمين المصالح. ونلت به ما فات خطا تفضلا حياتي طوبى وموتي صالح. لك الحمد كل الحمد شكرا وصليا على من لأولياه تطيب المدائح. لك الحمد يا مولاي حقا وصليا عليه مدى الأيام ما ناح نائح. محمد عبد الله أحمد حامد تبدل لنا منه المنى والمنائح. نفى عن ديوري كل بؤس وغمة وطير وشوم قد تريح البوارح.
Turi albarihu
وألهمنا ذكر الإله وملحما تكل لدى أن صنع القرائح. تبدل له ذات المهيمن ساذجا وذلك مرمى كل عنه القوارح.
kalla
تبدل له ذات المهيمن ساجدا وذلك مرمى كل عنه القوارح.
warihu
فذلك عبد العين سيد نقطة بها خزل للعالمين المرابح.
نبينا المرابح.
عليه صلاة ربه حق قدره وما فاح عند التجم الفوائح.
عند الالتتام الفوايح.
حرف الحاء.
Harafin ha'i.
لقد فاح لي
Fa'ihu, Shehu ya ce haƙiƙa mai tashin ƙamshi, fa'ilin kenan. Laƙad fahali fa'ihu, mai tashin ƙamshi ya taso haƙiƙa a gare ni min nashar Ahmadu, daga tashin ƙamshin nan na jikin Annabi Ahmadu.
من نشر أحمد صلى الله عليه وسلم.
Shi nake jifa wannan yanayin ƙamshin na manzo Allah ne.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
فحرمني نوم الدموع الصوافح.
Jin daɗin wannan ƙamshi sai kuka, sai kwararar da kuka. Addumu hawaye, a sawafihu masu kwarara, haramanin naumi sai haramun bacci na, sai bacci ya gagara saboda kuka da jin ƙamshi da farin cikin jin ƙamshin manzon Allah.
تقطع أكبادي بإشك
Hantuna nawa na ciki na takarda ta kyakkece bi ishkin da sababin shauƙi nawa ga Annabi Muhammadu da kuma ɗammani na samun wusuli da shi.
ومطمع تنازعه ياس
Sai wato ya asu ɗaya ba ƙauna ya yi jayayya da kuma tsammani.
فذاق الجوانح.
Shi tsammanin zan gamu da Annabi wusuli lokaci ya yi ya ƙarfafa.
صلى الله عليه
Ɗaya ba ƙauna ya asu ba zan gamu ba wane ni, sai suka dinga jayayya da juna. Wannan yana ni ne zai naka dama tabbatar da saduwa, wannan yana a'a ina wane kai. To wannan jayayyan na ɗama'u da ya asu da sababinsa ne baƙal jawanihu, sai haƙurƙura na ta yi ƙunci, na shiga cikin wato damuwar wanne zai ne, ni kuma ina buƙatar ɗama'u saduwa da manzon Allah. Sai aka yaya ƙuncin, sai aka sadar da shi da manzon Allah. Sai ya asu ya ji kunya, ya zama bai nasara ba. An gane ko?
وسلم.
Na'am.
حمدت إلهي
Shi ne Shehu ya ce ina gode wa Ubangiji na Allah domin muradina ya cika. Godiyar ko da nake wa Allah yayin da aka jarrabe ni da soyayyen manzon Allah.
إذ بليت بحبه فمنه بدا للعالمين المصالح.
Daga manzon Allah ne gyare-gyare da alkhairu ya bayyana lil'alami na ga talikai.
ونلت به ما فات.
A dan ni ko in yin na samu abin da ya ƙetare wa iyaka, abin da ake cewa iyaka kaza za ka samu, iya nan ne yake tsayawa na farala, iya mukami kaza an tike babu. Na samu abin da ya fi ƙarfin nan ya shige da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Tafaddulan dan farala ta Allah.
حياتي دوبا.
Rayuwa ta gaba ɗaya farin ciki ne da nasara.
وهو موتي صالح.
Haka kuma mutuwa na na ƙwarai ne, ba ni da matsala a mutuwa, simin lafiya launi za mu gama da Allah. Allah kai mana haka.
الحمد لله. آمين.
Rayuwa daɗi, mutuwa daɗi.
آمين.
Makoma aljanna tare da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. لك الحمد.
Jinsin yabo ya tabbata gare ka ya Ubangiji Allah.
كل الحمد.
Dukkanin yabo.
شكرا.
Halin kasancewa ina mai godiya gare ka ko.
وصليا على من لأولياه.
Ina kuma roƙonka ya Allah da nake godewa ka yi salati a bisa wannan taɗibul mada'ihu. Yabanni take yin daɗi ga wannan ga ɗaukake-ɗaukakensa shine Annabi Muhammad.
لأولياه.
Matsayoyi da darajoji na annabi in aka fuskance su da yabo sai abin yayi daɗi yayi daidai in ana yabon manzon Allah. Da za a ce yanzu mu zo mu yi yabon kyauta, ka ji ya annabi yake kyauta. To in aka shiga yabo a nan za ka ji yabon ya zauna kwaras yayi daidai wajen kyauta ba kamar manzon Allah. Bai taɓa ba a taɓa zuwa ya ce babu ba. Kuma wani mai zuwa nema bai taɓa damuwa da shi ba, so yake ya zo saboda halin Allah ne da shi. Idan ma ka zo babu zai ce zauna in an ji ba ɗan tsaya. In ka san bashi haka yake kyauta.
الله أكبر.
Kuma annabi yana ciwo bashi ya zo ya sallami talaka. In kuma an samu Allah ya kawo da yawa, ka san wani lokaci ka samu annabi a miloniyansa an baka duka.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan haka manzon Allah yake.
صلى الله
Hakan an zo yabansa ta ɓangaren juriya, kai ma da haƙuri. A nan ma in aka fara ko me za a faɗa, in za a dawwama ana faɗi ba za a ƙare ba. Kuma wajen yabon sai kaga abin ya yi daidai da haka annaba wannan da yabo yake daidai da shi kamar manzon Allah. Saboda duk abin da za a faɗa gaskiya ne. Kuma duk inda aka kai da tike take yin daɗi dangane da ambatan ɗaukake-ɗaukakensa da darajojinsa shine Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه لك الحمد يا مولاي.
Shehu ya ce jinsin yabo ya tabbata gare ka ya mahalicci na Allah.
حقا.
Haƙiƙa.
وصليا عليه.
Na roƙonka ya Ubangiji Allah, ina kirayenka ka yi salati ga manzo Allah.
مدى الأيام.
Matuƙar kwanuka kai ta salati gare shi.
ما ناح نائح.
Ko da yaushe mai kuka ya yi kuka, Allah ya yi ta salati ga manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ka san mai kuka kuma baya dainawa ko? Kowane ɓangare ana kuka. Yanzu hakan nan wasu mutanen na nan suna kuka. Tsuntsu na kuka. Komai na halittar Allah duk abin da yake kuka yayin da ya kuka to Allah ya salati kaga ba dainawa ba adadi. Ka ji masana adadi. Maulan Shehu. Na'am.
محمد.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah.
عبد الله. أحمد.
Annabi Ahmadu kuwa mai yabo ne ga Allah.
حامد. تبدت لنا منه المنى.
Baye-baye ta bayyana gare mu daga Allah minhu daga wajen manzo Allah. Muna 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 bururruka da bukatu namu ta bayyana mun samu minhu wal mana'ihu da baye-baye kuma duka minhu daga manzo Allah.
والمنائه. وألهمنا ذكر نفاء ديوري.
Ya kore daga barin gidaddajinmu Annabi Muhammadu gidaje gidaddaji na duka an diyuri gidaje na annabi ya kore duk tsanani gwagwammatin da baƙin ciki da ɓacin rai.
كل بؤس. وطير.
Wa
وطير وشؤم.
wa ɗairin, yawwa, da ɗairu tsuntsu na camfi.
Irin tsuntsayen nan da ake na camfi, yauwa da ake camfi, in aka ga, in an ga hankaka to kar kai tafiya. An yi shiri an komai za a bar gari, to sai a tsaya da asuba sai a dudduba. In an ga hankaka ya tashi ya yi nan, to ba kyau tafiya. Yauwa, to wannan ɗayar kenan. Da shu'umci kuma a ce abu kaza ai shi ne kaza, shu'umci kaza abu kaza ne, irin wannan shu'umancin. Akwai shu'umci na gaske na hadisi da ya tabbata, akwai shu'umci na camfi wanda babu asali a cikinsa, duka akwai su. To duk Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kore mun wannan daga gidaje na fa, bai ce an diyuri gidaddaji na fa duka, an diyuri gidaddaji na ba gidana na Kaulaha ba kaɗai, duk inda nake da gida, kaga duk gidajenmu kenan, duk inda 'ya'yansa na ruhi da na jiki, duk inda mabiya suke, in dai na Shehu ne, to waɗannan musibin duk an kore mana. Annabi ne duk ya kore, ya kore dukkanin tsanani da shu'umci da tsuntsu duka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kore an diyuri daga barin gidaddaji na. Idan gidanka ba gidan shehu ba ne, aka kwana cikin shu'umci, ba ma tsuntsu ba, tsuntsaye su har hankaka har ma ungulu duk suna gidanka. Kai dai zauna, bari zama da Shehu kawai. Na'am.
وشؤم.
Da shu'umci.
قد تريها البوارح.
Da masu kafa kyaure na camfi suke ganin ta haka ne. Ana samun haka da yawa, za ka ga an yi camfi, an ce ko kuma yana fitowa hanya mai hanya da ta kasu huɗu, mai ɗan kasuwa ina fitowa da safe, idan ya ga wani mai baƙar riga, to kasuwancinsa wannan shekarar sai dai ya haƙura, zai lalace. In ji wa? Ka gani? Suna da yawa camfuffukan. Amma wannan hadisi ya tabbatar, ya ce in kana shu'umu, in hadda shu'umci, in ji annabi, in hadda shu'umci, kaga tunda annabi ya faɗa ka, ashe akwai wannan yake akwai shu'umcin. Yace fafid dari wal farasi wal mar'ati. Annabi uku ya faɗa, in har za a samu shu'umci ana iya samu, to a cikin gida ne, ko doki ko mace, ana samu wannan. Duka wannan akwai shi tun hadisi ya ingantar ko? Amma ka zo ka ce ka fito hanya mai huɗu, ka ga wani ya gilma, to wannan gilmawa wannan sai dai ka fasa harkokin da aka fito da nan ba za su yi ba, in ji wa? Shi wannan ya gilma, kai ma ka gilma ma. A'a, ka tafi harkokinka. Amma abin da annabi ya ce, idan za a samu shu'umci ana iya samu a gida. Kuma wannan kaga ƙara'inul ahwali ta ingantar da wannan hadisin. Nan da yawa za ka ga idan mutum bai samu sa'a ba, bai nemi alheri ba, ya taki, ya bi hanyoyin sunna da addu'a, kana gidanka ƙuntatacce, ka je ka samu wani babban gida ka gina ka koma, kana komawa ka wayi gari cikin matsala. Da yawa ba ana ganin haka ba? Fafid dari annabi ya ce. Ko kuma kana samu ka sai ka samu wani babban doki, kana jin za ka yi gayu ka hau shi, kana samun dokin nan ka talauce. Idan yanzu ba zamanin doki ba ne, zamanin mota ne. Idan ka je ka siyo takumbo, ka siyo mota mummuna, ai kaga ka gamu da shu'umci. Kana hawa mota a ce, kana jin ka yi mota ko? A ce biyare ya ci ta. Ko a ce maka fayafayen kuloci ko nan ne yan abu masu ban haushi, ko na zore ɗin nan. To sai ka ga ɗan abin da ka ɗan za ka ɗan yi harkoki, ɗan kajin da za ku ɗan ci, bakanike ya karɓe. Kai kuma gobe za ka ga cewa to bari ko ka ɗan samu ya za ka ɗan samu wani abu domin motar nan ka tashe ta ka gyara. An je ana ta ƙoƙari an ce sai an can, sai an mata, sai an yanka rubo. A'a. Kai kuma ba ka so mahassada su ga ka yi mota ka dawo. Ba shi ba ne. To kaga yanzu wannan yasa Wanda ya samu mota mara kyau ko mashin mara kyau zai ajiye kuɗi?
نعم.
Menene ya same shi? Talauci. Kaga shi'umci ashe yana nan a abun hawa. Wannan magana za ka gazgata ta. Kuma kana iya samun wata mata ka auro ta, shi ma za a iya samun shi'umci. Za a iya samu idan ba a bi ta hanyar da ya kamata ba, ko kuma Allah ya so ya jarrabar. Ana iya dan wannan kaga wannan da yawa ya faru. Kuma waɗannan abubuwa ƙara'inar ahwali sun tabbatar da haka. To amma baicin wannan wani abu ya zo a ce an bar hanya Allah an kama ana tunanin wani abu daban, duk bai kamata ba. Dafa idai ai ta yi. Wannan akwai hasada, akwai makaru, duk akwai wannan. Tunda an yi tun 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 wannan ya tabbata. Kana nan kana ta ƙoƙarin ka, wani yana can yana ƙoƙarin ya taɗe ka. Duk wani ƙulle-ƙulle da zai je ya yi, ya yi imani da abin da yake yi. To kai kar ka tsaya kai imani da Annabi, ka riƙe salati. Duk abin da aka faɗa kai kuma ka je ka yi. Shi can yana can yana ƙulle-ƙulle da binne-binnen sunanka da rubutu da jini da gashin mahaukaciya da ko da tsimman juji. To an haɗa tsimman juji, an samu gashin mahaukaci, ba an haɗa maka talauci ba. Yaushe za ka je kasuwa ka ga haske?
سبحان الله.
Ka gani babu mafita daga irin waɗannan shi'umancin da aka dinga yi tuntuni zuwa yanzu. Sai riƙe Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama, sai zikirai, sai addu'o'i.
صلى الله.
Ba ka je ka kwanta ba, wanda yake jin haushinka shi ko bai kwanta ba. Kaga an samu matsala. To duka Allah ka tsare mu.
آمين.
Na'am.
وألهمنا ذكر الإله.
Da ya kore waɗannan shi'umanci da wannan musibu daga barin gidaddajinmu, alhamana sai kimsa mana ambatan Allah.
ومدح من تكل لدى أدنى سناه القرائه.
Da yaban nan na wannan da nan ga tsakiyar yabansa safan nan na dawakai suke dakushewa daga barin ainihin yabansa, shi ne Annabi Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم.
Ina nufin manya-manyan waliyan Allah.
نعم. تبدت له ذات المهيمن.
Sai zatin nan na mahaƙaƙin halitta Allah ta bayyana gare shi tsantsan bayyana.
ساذجا. وذلك مرمى.
Bayyana tajallin zatin Allah bayan ya ga Allah Annabi Muhammad. To wannan bayyana zatin Allah
مرمى كل عنه القوارح.
marman abin nema ne, abin buƙata ne da kalla anhul qawarihu safan tagoyi suka takaita suka dakushe daga barin riskan wannan. Can na farko dawakai ne suka gaza daga barin riskar yabon Annabi, su ne waliyan Allah. Nan kuma mukamin da ya samu ya ga Allah, tagoyi ne suka nema suka rasa suka dakushe suka kife annabawa da manzannin Allah sai shi kaɗai.
نعم.
Can an sifanta waliyai da dawakai, nan kuma ya sifanta annabawa da mursalai da tagoyi saboda girmansu.
نعم. فذلك عبد العين.
Wancananka shine bawa na ainihin Allah Annabi Muhammadu, shugaban duk ɗan ɗigo ɗigo duka.
سيد نقطة.
Ka ce duk ɗan ɗigo Annabi ne shugabansa, ko ka ce shi ne bawan ainu Allah, a ba ɗigo ainullahi, shugaban ga mai ɗigo gairullahi. Duk wani Allah Annabi Muhammadu ne shugabansa. Sayyidu nuƙuɗatin, shugaban ɗan ɗigo. In ka ce kuma shugaban duk ɗan da aka ɗiga, to duk komai da ka sani daga ɗigon maniyyi ya fita. Akwai abubuwan da nasu ɗigon maniyyin ba irin na mu ba ne da dabbobi na ruwa. Akwai wanda su nasu iska ne, shi ma nuƙuɗatu ne.
نعم.
Kamar zakara da kaza. Ai kaga idan ya hau kaza ya yi tusa ya dira shi kenan sai ƙwai. Ka gani? Akwai kuma daga tsuntsaye da su kuma in suka haɗa ido haka suke kallon juna.
Da matar da mijin, to shine jima'in. Idan iska ta fito, tata tana ƙoƙarin fitowa daga ido, in tasa iska ta fito sai ta bugi idon, shi kenan muradi ya biya. In ƙwai ne ya gama shiga. To duk nuƙuɗatu ne. Duk wani abin da ake haɗuwa da wani namiji da mace a samu ya fita, to duka annabi ne shugabansu. Kaga ko nan aka tsaya duka kenan.
صلى الله عليه وسلم.
In kuma an ce shugaban gairun lahi, duk wani wanda ba Allah ba shi ma duka kenan. Annabi ne shugabanmu gaba ɗaya alaihi salatu wassalam.
صلى الله عليه وسلم. بها حصلت للعالمين المرابح.
Biha da ita ne wato ainihin ribobi ta tabbata lil'alamina ga talikai.
عليه صلاة ربه
Salatin Ubangijinsa ya tabbata gare shi gwargwadon ƙadarinsa wajen Allah da alfarmarsa.
حق قدره وما فاها عند الاختتام الفوائه.
Ko da yaushe ma fa alfawa'ihu mai tashi da ƙamshi ya tashi inda al-iktitami yayin yimƙewa da buɗewa. Ƙamshi a buɗe fu. In ba za ka gane ba a ce duk yayin da aka ɗauko abin ƙamshi aka fesa, aka fesa ya fita kaji, to duk sanda aka tunkuɗo abin ƙamshi Allah ya salati ga manzon Allah.
صلى الله. خرف الخاء. صلاة وتسليم بطيب مدمخ يا أمك ممن داره اليوم قوله. يا أمك يا خير البرية إذ نعت دياري وخالت عنك تيماء سربه.
Sallallahu alaihi wasallam.
وأذكر أرضا مس جلدي ترابها ودبا همياه وصرت أؤرخ
Mayyaha, mayyaha.
بطيب أيام بجنة طيبة وتذكارها عندي ألذ وأنصح. ألا يا رسول الله جلي بعودة لسلء فتهي روائه تدمخ. إليك رسول الله أشكو فإنني أردني شؤون مسهن مورخ. وإني أستزكي لأرضي وأرتجي بأولياك يا ذا الغوث ما هو أشمخ. عليك صلاة الله ثم سلامه فإنك ملجأ الخلق إنك مصرخ. عليك صلاة الله ثم سلامه فتشرق من ضوء المدينة قوله. عليك مدى الأيام بدءا ومختما صلاة وتسليم بطيب مضمخ. حرف الخاء.
Harafin kha'i Shehu ya ce,
صلاة وتسليم
salati da taslimi na Allah muzammahu abun kwaɓawa da turare na girma da soyayya.
بطيب مضمخ يا أمك
Ya nufe ka ya Rasulallahi.
ممن داره اليوم كوله.
Darul yawma kaulahu wanda ga waɗanda gidansa yau yake a kaulaha. Ga saƙo nan zuwa gare ka ya Rasulallahi.
يا أمك يا خير البرية
Yana nufin ka ya fiyayyen talikai annabi Muhammadu yayin da gidaddajina suka yi nisa.
إذ نعت دياري وحالت عنك تيماء سربه.
Wato taima'u jeji sarbahu mai faɗi halatta rarrabe ni an ka daga barinka. To ga gaisuwa nan da salati daga gare ni zuwa gare ka.
وأذكر أرضا
Shehu ya ce ina tuna ƙasa
مس جلدي ترابها
da fata ta ta shafi ƙasar nan turɓayar ta Madina kenan. Ina ma bayanin sanda ya je. Ina tuna wannan ƙasar.
ودبت همياها
Ya ce abin diddige na shanta, wato abin shanta ya yi diddige da na so cikin zuciyata.
وصرت أؤرخ
Sai na zamanto ina mai buga tarihi na shiga ta Madina shiga farko.
بطيب أيام
A kwana na ɗayyibi, a kwanan ɗayyibi ayyamin a watan Shawwal ko shiga Shehu farko ya yi ziyara ya yi umra. Bi ɗayyibi ayyamin. Wato, kaga kwana 21 kenan ko da biyu ga kwan irin 20 da shigarsa Madina farko ranar kwana 21 ga watan Shawwal shine ziyara Shehu.
Ita yake buga tarihi yake faɗa maka.
Na'am.
A kwanuka na 21, kaga ɗa'i tara ya goma gaba biyu, 21 a cikin watan Shawwal, ziyara da zuwansa farko na zigai da manzon Allah a shekara ta 1353. Shehu yana da shekara 33 farko ya zo ya gaishe da manzon Allah.
Sallallahu.
Shine yake cewa ina tuna wannan shigar da wannan ƙasar da na je na kwanta jikina ya taɓa ƙasar. Bi ɗayibi ayyamin. In ka buga a hisabi na jumalu zai baka haka.
Na'am.
Sai kwaram gani nan bi jannati ɗaibatin a jan aljanna ɗaiba.
Sallallahu.
Kawai na ganni gani a aljanna a ɗaiba garin manzon Allah. Ka ji ko? Kwaram. Duk wanne je ya ji haka. Ka ji wani yar shar ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai faralar da yawa.
Suke.
Shine kullum ba na mancewa. Wannan bafulatanin da yake taɓa ne yake cewa in duba shi shine kuwa. Ina yin bayani wannan taga da take saiti da wajen ƙabarin ma'aiki wajen fuskar ta nan Jibrilu ya zo. Duk sanda Jibrilu yake zuwa nan ne in an tsaya nan tagar ta gabas ɗin nan na fi zata Jibril. In mutum ya je in ya tsaya a nan duk abin da ka roƙa Allah yana yi don kuma saitin fuska annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar can a Makka ne in ka je wajen Mizabun Rahama in dararan nan to saitin fuskan ma'aikin Allah ne in dai ka je nan duk abin da ka ce an gama. Shine nake ce nan bayan ya gama ce mun Alhaji duba ka gane ne kuwa? Wannan halin da ake ciki ni ma duba ka gani ne sha? Ai duk mun ruɗe ne. Na ce to tsaya a nan yi ta salatul fati ya gaisuwa salatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Muka gama muka gewayo muka taho muka juya muka je wajen taga ina bayani nan na fi zata Jibrilu ne. Shi bawan Allah ba sai kai ma kai addu'a ba sai ya kuma taɓa ni ce yana shaƙi? Na ce kai ban sani ba kaka. Eh, tambaya ta yawa kaka je ka sa ni ne ƙarya. Shauƙi ne abun fin ƙarfin hankalin masoya yake. Sai wanda ya je Allah dai ya kai.
Alazzu.
Shi ne mafi daɗi, shi ne mafi kafuwa a cikin zuciyata kullum ina tuna Madina.
Wa arsakhu. Ala.
Na'am, ku saurara.
Ya Rasulallahi.
Ya manzon Allah.
Julli bi audatin.
Yi min baiwa da komawa zuwa Madina. Ya je gani nan na zo Sal'u.
Lisal'in. Fatuhuyini rawa'ihu tazmahu.
Suna ne daga sunayen Madina duwar waɗannan Sal'u gani nan a Sal'u ko wajen da aka binne manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya yi masa baiwa mu ma ya tai mana komawa.
Amin. Amin. Fatuhuyini.
Rawa'ihu ƙamshi shiken nan na Madina tarmahu wacce aka kwaɓa ta da girmamawa da soyayyar manzo Allah tuhuyini ta dinga raya ni, ni kuma ina ƙaruwa cikin soyayyar ka ya Rasulallahi.
Ilaika Rasulallahi ashku.
Izuwa gare ka ne ya manzon Allah nake kai ƙara.
Fa innani.
Haƙiƙa ni sha'anoni sun bujuro mun.
Aratni shu'unun. Masuhunna muwarrahu.
Shafansu ga jiki mai sakwarkwatarwa ne. Muwarrihu mai sakwarkwatarwa ne.
Na'am.
Aka tsufa tun lokacin tsufan bai ba. Ba baƙin gashi saboda sha'anoni da ɗaukan nauyin kaunu. Da wai wai kace na ce ƙila wa ƙala komai Shehu. Shi ne Shehu ya ce wayannan sha'anonin sun sakwarkwatar da ni ya Rasulallah.
Sallallahu.
Na kawo ƙara kuma gare ka an gama.
Alhamdulillah.
Na'am.
Wa inni astasqi li arji.
Haƙiƙa ni ya Rasulallah ina neman shayarwa ga ƙasa ta Senegal.
Wa artaji.
Ina ƙaunan ma huwa ashmahu samun abin da yake shine mafi ƙwalƙolowar daraja Da baiwa.
Bi ashmahu. بأولياك.
Da albarkacin ɗaukaka kan samu mafi girma.
يا ذا الغوث.
Ya wannan mai taimako Annabi Muhammadu.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
فإنك ملجأ الخلق.
Hakika ya Rasulallahi kai mafaka ne na halittar Allah.
إنك مصرخ.
Hakika kai mai taimako ne ga halittar Allah.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
فتشرق من ضوء المدينة كوله.
Kaula ta haske. Kano ta haske da Najeriya duka da sauran garuruwan ma masoya duka. Min bau'il Madinati, daga hasken nan na Madinatul Munawwara.
صلاة وتسليم.
Salati da taslimi na Allah.
بطيب مدمه.
Abun kwabawa da wato ainihin turare da kamshi na girmamawa.
عليك.
Tabbata a gare ka ya Rasulallahi.
مدى الأيام.
Mutuƙar kwanaka.
بدءا.
Farko.
ومختما.
Da kuma ƙarshe.
حرف الدال.
Na'am.
برى القلب حب الحاشمي محمد تخوف نومي بالغرام المسحد. رسول من الكنز القديم مناله تخير فيه خاطر المتردد. عبودته مقرونة بسيادة بشير نذير قاصد خير مقصد. مظلته العز القديم جلاله جمال فيبدو بالجمال المجدد. فقير غني حامد ومحمد جواد كريم ملوه خير مرشد. فقير غني حامد ومحمد جواد كريم ملوه خير مرشد. وليس يرى من دامه الدار دارئا مدى الدار إلا ناله خير منجد. وهذا خديم قد أتى متكففا فملئ له كفيك يا خير سنددي. وكن حسنه عما يخاف وقل له فهل وزر يلفى كأحمد سيدي. عليك صلاة ربه حق قدره مع الآل والأصحاب بل كل أحمد. قد لي قاضي الحب وهو مبرز بأن المجلي في محبة أحمد. لذلك أقضي في الوجود بأسره قضاء ذوي الأملاك غير مفند. فللت شبات المعتدين وطالما أحدد أذهانا لإدراك مقصدي. وفرقت جمعا للأباطيل جامعا لأشتات أشواك بقلبي مؤبدي. بحب رسول الله طه محمد حبيب الإله العالمين المجدد. حبيب خليل تم معنى وصورة ووصفا وذاتا خير مأوى ومرصدي. تكامل فيه الحسن غيبا ومشهدا فليس كطه المصطفى عند مشهدي. وأثنى عليه ربنا بكلامه فأعيا بليغ دونه يد مسندي. ويكفيه مدحا ذاته وصفاته محمد في الحمد من حمد أحمد. عليه وعلى السلك أهل صلاتي كذا من براه الشوق نحو محمد.
Ala salati kaza man barahu shauquna wa Muhammadin.
آمين. حرف الدال.
Harafin dal na lokaci ko? To, harafin dal Shehu ya ce,
برى القلب حب الحاشمي محمد.
ya ce soyayyar Bahashimin dangi Muhammadu ya fiƙe zuciya na. Ta hauwafa naumi, sai bacci na ya karanta ya tawaya ba bacci, saboda zuciyar ta cika da soyayyar manzo Allah.
نومي صلى الله بالغرام المسحد.
Da bege wanda yake Musa hidin mai hana bacci a farka cikin dare, ko ɗan bacci zai ɗauke in ji na fargegen na tashi sai baitoci, har ma ya zama kuma ba kuma ni ba bacci.
صلى الله.
Wa habli barhamal maram yake faɗa, ai tuntuni ya faɗa. Wa habli barhamal maram fa minhu ainun la tanam da khawfi baɗashi zintiƙan ko. Shi ba bacci ne saboda shauƙin ya cika zuciyar.
Kuma ko bacci aka yi, ai zuciya ce take karɓar nauyin karɓar bacci ta huta ko? To zuciya cike take da yabon annabi da shauƙi ba a iya yi. Allah akbar. Na'am.
رسول من الكنز القديم مناله.
Shehu ya ce manzonmu annabi Muhammadu shine wannan da manaluhu baya bayansa.
تخير.
Minal kanzil kadimi, daga taska ce kadimiya, taskar Allah. Don haka baye-baye daga annabi ba sa karewa, sai dai su karu.
نعم.
Allah ka ba mu ta hanyar annabi.
تخير فيه خاطر المتردد.
Haɗirin nan na mai kai kawo, ya aka yi, ya aka yi, sai wato tunaninsa gigi ce, ya rasa gane yadda abin yake saboda girman baiwa daga hadaran manzon Allah.
عبودته.
Shehu ya ce bauta ta manzon Allah, ce masa abdu abdu Abdullahi nan.
مقرونة بسيادة.
Abar gwamawa ce da shugabanci.
بشير.
Shi mai bishara ne da aljanna ga masu bin Allah.
نذير.
Mai gargaɗi ne da wuta ga masu sabon Allah.
قاصد.
Shi mai rabo ne.
خير مقصد.
Ko ƙasidun mai nufin Allah ne, kuma shi annabi shi ne fiyayyen abin nufi. Hairu makasadi. Ka nufa ka tsira ka samu Allah sai ka nufi manzon Allah.
صلى الله عليه. مظلته عز القديم.
Yace mazalla shine kamar a ce kaskantuwa, a ce bawa, a za ka ji kamar bawa kuma, to shi na manzo Allah wannan kaskantuwar bawan to girma ne nasa daban ne. Izzul qadimi, iz buwaya ne na wanzaje.
جلاله جمال.
Jalaluhu, jalala ta hadarar manzo Allah, jamalun jamala ne.
فيبدو بالجمال المجدد.
Saboda haka kullum annabi yake bayyana bil jamali da jamala mujaddadin abin sabuntawa, kullum cikin jamala halaran manzon Allah take, kullum cikin da akwai, kullum cikin noman lafiya, no problem, sai halaran manzon Allah.
صلى الله عليه. فقير فقير.
Ne mabukaci ne.
غني.
Shi annabi mabukaci ne ga Allah, ganiyin wadatacce ne daga barin wani Allah.
حامد.
Mai yabo ne ga Allah.
ومحمد.
Kuma shi abin yabon Allah ne, abin yabon bayan Allah ne.
جواد.
Mai baiwa ne.
كريم.
Mai karamci ne.
مدوه.
Shehu ya ce kai yabon manzan Allah.
خير منشد.
Shi ne fiyayyen abin sabon waƙa da shi.
صلى الله.
Duk wata waƙar da za a yi, mafificin waƙa, waƙar da aka yi annabi a ciki, waƙar yabon annabi ta fi daɗi. Nan da nan sai ka ji kawai mai ake ciki normal. In ka ana ji ko kana yi yanzu BP sai ya yi ƙasa. Ko mai aljihu ya cika.
نعم.
A zahirin ma.
شو.
Dama zuciya ta cika da haske, an yabi manzon Allah. Ba wai wai sai manzon Allah.
صلى الله.
Saboda haka cewa madahu khairu munshadi shine fiyayyen abin sabon waƙa. Allah ka bar mu da yawan yabo.
آمين. وليس يرى من دامه الدهر دارعا.
Bai zama ana ganin wannan da zamani ya cuce shi yana mai zalunci gare shi, bai zama ana ganin sa kaskantacce ba.
مدى الدهر.
Matuƙar zamani.
إلا ناله خير منجد.
Na lahu khairu min face sai ya samu manzon Allah fiyayyen mai taimako gare shi. Duk wani wahalar da za ka sha zamani ne, husadi ne, wai wai ne, inda ka riƙe annabi to za ka samu annabi fiyayyen mai taimako gare ka, sai ka fita daga cikin matsala.
وهذا خديم.
Wannan kuma gashi hadimi ne naka ya Rasulallah, shine ni she Ibrahimu Inyas.
قد أتى متكففا.
Hakika wannan hadimin ya zo yana mai yin bara da miƙo tafukansa.
فملئ له كفيك.
Ciko tafukanka guda biyun nan ya Rasulallahi zuwa tafukansa ka juye ma.
يا خير سنددي.
Ka kuma cikowa. Ya fiyayyen sindidu babba mai girman daraja mai baiwa annabi Muhammad.
صلى الله.
Ciko ka zuba haka annabi ya ƙaro ya zubo mana.
آمين.
Muna so Allah dan albarkacin annabi. Yadda aka zuba aka cika wa Shehu mu ma a ciko mana.
آمين.
Muna son rai.
Wa kun hisnahu amma yakhafu.
Ka zama tsarinsa daga birni na tsarinsa daga barin duk abin da yake tsoro.
Wa kullahu.
Zama mai taimako gare shi ya Rasulallahi.
Fa hal wazarun yulfa ka Ahmad sayyidi.
Shin yalla akwai wani taimako da ake samu kamar Ahmadu shugabana? Babu. Ya ce annabi baya taimako, to mu ne. Babu wani taimako da ake samu ba kamar na manzon Allah.
Alaihi salatu rabbihi.
Salatin Ubangijinsa ya tabbata gare shi.
Haqqa qadrihi.
Gwargwadon darajarsa.
Ma'al ali.
Tare da alayensa.
Wal ashabi.
Da sahabbai.
Bal kulli ahmadi.
Bari da dukkan mai yin godiya ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi salati gare shi.
Qada li qadi al-hubbi.
Shehu ya ce alƙali na soyayya ya yi hukunci gare ni da muka je kotun.
Wa huwa mubarrizun.
Shi ko wannan alƙalin mai adalci ne, mai kaye ne wajen adalci, alƙalai ba irinsa. Me ya hukunta an kai ƙara, mun je kotu na ce ni ne gaba a cikin san annabi ba kamata. Sai 'yan tawagan masoya su ma suka kai kotu suka ce ya zan ce haka, su ma suna nan. Sai aka ce to a zo a yi shari'a. Ko? To shi alƙalin da ya gama bincike komai da lauyoyi kowa da aka gama samun hujjoji sai ya hukunci. Wannan alƙali akwai adalci. Me ya hukunta?
Bi annil mujalli fi muhabbati Ahmad.
Sai ya ce Ni ne lambawan, ni ne na gaba cikin yabon nan muhabba da soyayya ga Annabi Ahmadu. Duk ku haƙura ku biyo bayansa. Duk kuma suka biyo kawai sai ni ne jagora, ni ne lambu, ni ne komai. Alƙali ya buga aka buga abu an gama ya ce to wannan alƙali akwai adalci. Haka kuma abin yake. Ka san alƙalin? Allah. Shi ne, shi ya yi hukuncin. Na'am.
Lizalika aqdi fil wujudi bi asrihi.
Saboda haka nake yin hukunci cikin talikai baki ɗayan halitta ne nake hukunci, abinda na hukunta kuma ya yi. Ko ka bi ko ka wahala. Dan ni ne akan kujerar. Ya za ka yi? Na'am.
Qada ذوي الأملاك.
Irin hukuncin nan na ma'abota mulki.
Ghayra mufannadi.
Ni ba abun ƙaryatawa bane a cikin wannan zancen cewa ni nake hukunci a wannan lokacin.
Gausu.
Ni ne. Allah akbar.
Yes.
Alhamdulillah.